Jama'a, kuna ji? An cuce ni ne za hana ni kuka. Ni fa akan gaskiya na, sai dai mutum ya tsane ni, sai dai mutum ya ce bai so na, and I don't fucking care because I'm not living my life for people. Bari in baku labari, make sure you watch this video to the end. Kun gane? Ni da Bestie ne muka fita siyan kifi da ƙawata Aisha Yabda. Sai mangariba ya same mu, sai na ce, "Kai Bestie, ni ba abin da yake ban takaici kamar in fita a ce lokacin sallah ya kuma ban yi ba." Sai ya ce, "A kafin matan ta gama gasa mana kifi, mu shiga wani hotel ne a kusa da gurin." Ya ce akwai ɗakin abokin shi, sai in yi sallah. I appreciate him for that. Muka sauka, muka hau sama. Kun san maza ba su da matsala. Na je na gaishe su rimi rimi da mutunci, aka yi gaisuwa, aka yi komi. Zan shiga ban gida in yi alola, sai suka ce mu a in yi haƙuri, akwai wani yana cikin ban gidan. Sai na ce to shikenan. Sai da yaron ya fita da yake ban gidan, irin friends ɗinsa ne suka zo hotel ɗin. Sai na shiga ban gida. Da na shiga ban gida, sai na ji voice ɗin wasu mata guda uku ne ko biyu, I cannot even tell. Aisha, guda uku ne ko biyu? Su biyu. Thank you very much. Na ji voice ɗin su. Ina fita daga wannan ban gidan, wallahi tallahi, yau idan za a sa uka a wuyana, ban san matan nan ba, ko ido ban daga na gansu ba, saboda na san rayuwar mu irin ta mata ta hassada da kishi. Ban san ki ba, baki sani ba, amma in mun je guri za mu dinga gani gani ma juna kaman mun haɗa miji ɗaya. Ina kan kai ku labari. To wannan alwalan da na yi, sai na cire agogona, sai na ajiye a gurin sink ɗin da na yi alwala. Kafin nan idar da sallah, sallan mangariba raka uku, kawai sai na yi tunani fa, irin ma ina cikin sallan da na ji suna hira, babu kamun kai, babu komi. Ni ina da nasuwa sosai in real life, shi yasa idan mutane sun fi miliyan idan suka kalle ni a zahiri, they will be like, "Is it the Sadiya Haruna mai surutu da nake kallo a social media? Ke ce? Ya na ganki haka fa?" So ina samun wannan compliment a gurin mutane da dama. A zahiri ƙaryanka ka faɗa abin da wai ni ne ko ka gani ina yi. I respect myself in any situation. Ina sallan nan, yanayin da suke maganganu, I don't really like it. Allah Allah nake idar da sallah in yi tafiyata. Shikenan, sai ina idar da sallah, sai na tuna fa na manta da agogo na abin gida. Sai na shiga, ina shiga ma sai na ga wata tana ƙoƙarin cire kayanta, ko za ta yi fitsari, ta yi sarki ne, I don't fucking know, amma ina ga tana ban gidan. Sai na ce, "Oh sorry, ban san da mutum ba." Ta ce, "Ai ki shiga, no problem." Sai na ce, "Dan Allah, agogo na na aje ana, baki gani ba? Ya ki duba." Na duba, ban ga agogo ba. Na fita. Ni am very free, zuciya na ɗaya, bani da munafurci, ina zama da kowa zuciya ɗaya. Sai na fita, ga su bestie, ga mazan, ga Aisha. I was like, "Where is my watch?" Kowa wai ba gani ba, shi ma bai siya rikici ya za a yi ba a gani agogon ki ba. Da ke abun bai dame ni ba. Sallah muka zo ya ɗakin, kuma agogon ba mai tsada ba ne, ₦6,500 kawai na siya. Amma da a ce Apple Watch ina ne na 200,000 da wani abu, ko wannan agogona na 40 something thousand shine, da gaskiya sai an cire. To sai na gani ma wanda ya ɗauka agogon nan, gaskiya har yanzu dai yana bukatan addu'a na Ubangiji Allah ya shiryar da shi, da mu, da ni mai maganan gaba ki ɗaya. So dai wai like, ya sai agogo ya bata? Sai na ce bai si kawai bari mu tafi kawai, ba damuwa. Har muka tafi, na zo kasa mota, na shiga mota, sai bestie wai zai koma, wallahi sai an ji an caji yan mata. Na ce nai nai da su suka ki, sai suka koma sama shi da Aisha Yabda. Me suka ji, me suka ji, Allahu alamu. Har yau da nake muku magana, abin nan ya faru day before yesterday ne. Har yau ban tambaye su me kuka je kuka yi a ciki ba, amma ni dai na san an sata min agogona, da suka zo kuma ba su zo min da agogona ba. Yanzu ina hiran satan da aka muni, wai sai a sa a biya ni. Wannan dan iska mai ƙaramin kai, ni za ka biya ni agogo? Ka kai ni inda aka je aka min sata. Jama'a, ba zan yi magana ba. Mata, hattara. Ga ba za ku taɓa ku ji inda maza suke an yi sata ba, sai mata. Hattara. Ni dai agogonan duk wanda ta ɗauka a cikin su, na yafe mata duniya da lahira. The reason, the purpose of doing this video shine mata mu dinga yi wa kanmu adalci, ba ma mata ba, mutanen duniya gabaki ɗaya. Shi sata, idan ka sata abin mutum, ranar gobe tashi kiyama, shi ba za ka ma kanka faɗa ba, da me za ka biya me shi? Ordinary agogo da bai taka kara ya karya ba kin sata, for what reason? Me zai miki agogon nan? Ba zai kara ma rayuwanki so ba, ba zai rage ma rayuwanki so ba. So mata, a daina sata, hattara. Ubangiji Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Kuma Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu. That's all I can say. I love you guys. Mata, a daina.